Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda abu ya ƙi, don haka dole Abba ya haƙura ya fawwala wa Allah komai. Wataƙila ƙaddarar rayuwar Zinat ne ta dawwama da wannan halittar da Allah ya sauya mata. Dole ya haƙura ya dawo Najeriya. Masu sauraro, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗaura. Kai tsaye Bauchi ya nufa, inda ya yi sa'a mama da yaranta suna gida. Domin yanzu duk ranar Alhamis takan koyar da yara a cikin gidanta da matan aure. Kuma alhamdulillah ana ƙaruwa da ita sosai. Don haka wasu daga cikin unguwar su ma suka fara sha'awar hali irin na mama. Ba su taɓa tunanin haka mama take da kirki ba, ko sun bata sadaka ba ta karɓa. Sallamar Alhaji suka ji, don haka Safir ya fita don ya san tabbas muryar Abba ne, kuma baya son mutanen da suke cikin gidan su san me ke tafiya. Haka kawai ya ji ƙirjin shi na faɗuwa. Fitowa ya yanayin da ya ga Abba da Zinat bai ji daɗi ba, amma ya bar maganar a zuciyar shi, don haka ya ce ku shigo. Sam'an yana ganin Abba ya kasa yin shiru, ya ce ya aka yi haka? Sam'an ya ce ɗaliban don Allah su yi haƙuri su yi addu'a, kowa ya tafi. Gaba ɗayansu sun haɗu a falo, Abba ya yi gyaran murya ya buɗe taro da addu'a, sannan ya soma bayani kamar haka. Na san gaba ɗayanku za ku yi mamakin yadda muka tafi ni da Zinat domin nemo lafiyarta, amma kuma sai gashi mun dawo ba yadda aka so ba. Tabbas duk abin da Allah ya ƙaddara babu wanda ya isa ya canza shi. Wataƙila ya yi hakan ne don haka yake son ganin halittar shi. Mun je asibiti guda biyu, Indiya da Amerika, amma duk inda muka je da zarar an fara aiki cikin nasara sai kuma abu ya ƙi. Abin ya matuƙar ɗaure min kai, amma da kuma na tuna Allah shi ke yin yadda ya so, sai hankalina ya kwanta, domin kuwa dole ne mu rungumi ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Malama, na san hankalinki ya tashi, kuma na san dole za ki yi tunanin yadda rayuwar Zinat za ta kasance a ɗan nan da wasu shekaru masu yawa. Kar ki tada hankalinki, matuƙar muna raye insha Allah Sam'an shine mijin Zinat, don haka kar ki ɗaga hankalinki. Sam'an da ya ji wannan maganar ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin dama ya jima da abin a ran shi. Dama tun kafin Zinat ta samu wannan serious accident ɗin yake jin a ran shi shine mijinta. Kuma ko da ta samu problem ɗin ƙonewa bai hana shi canza ra'ayi ba. Mama ta ce, Alhaji, mun gode da ƙaunar ku da kuke nuna mana, amma kar ka manta Sam'an yaro ne wanda zai so ya auri mace mai kyawun hali da kyawun halitta. Wannan hukuncin da ka yanke kamar yayi tsauri wa Sam'an. Alhaji ya yi murmushi ya ce, matuƙar Sam'an yana nan a yadda na san shi mai jin magana, na san ba zai ƙi duk wani hukuncin da na gindaya mishi ba. Fata na dai Allah ya ba mu tsawon rai. A cikin yaran duk ba wanda ya yi magana, don haka Sam'an ya ce, Abba, amma fa na yi mamaki da yadda aikin nan bai yi ba. Abba ya ce, ka san ko da an yi aikin ya yiwu, dama Allah ya ƙaddara zai yiwu ne. Amma ina da tabbacin cewa Allah ne yake son ya ganta a hakan, don haka ba mu da ja da Allah. Allah dai ya ba mu ikon cin jarabawar shi. Duk suka amsa da amin. Abbas da zai tafi ya ajiye ma Maman Rafa ₦100, amma mama ta yi mishi godiya. Sannan ya ciro kuɗin jarabawar su Safir na NECO ya ba su, su ma suka yi godiya, sannan ya ba 'yan biyu ɗaɗɗaya. Su kan murnarsu sun samu na shan sigari, don haka suka haɗa kuɗinsu a aljihu suka kalli juna suka yi murmushi. Duk wani motsin Alhaji idan ya fita a kunnen matar shi yake, don haka ya san dawowarsa. Ta san dawowarsa kuma ta san aiki bai yi ba. Ko da ya dawo ya ga karɓa na musamman, amma sai ya basar, don haka ta saba karɓar shi idan abu ya yi tafiya ya dawo.
Bayan ya fito wanka sun gaisa yana shiryawa Umma ta tambaye shi ya mai jiki. A daƙile ya ce mata yayi kyau. To me za a kawo maka? Ya ce ba komai, bacci nake ji. Ta ce ai shikenan, ta fice murna fal cikinta. Hakan ma kaɗai ya isa ta san ba a yi nasara a aikin ba. ‘'Yan unguwa kuwa gulma suke yi wai an tafi da Zinat gyaran ƙuna, to gashi babu wanda ya bi su, wa ya sani ma ko ya je ya lalata masa rayuwar yarinya ne ya dawo da ita. Kowa daidai irin abin da yake faɗa har maganar ta shigo kunnen mama. Mama ta yi kuka kamar ranta zai fita, tabbas ta san Alhaji Usman ba zai taɓa cin amanar ta ba. Duk da dai ba a shaidar ɗan adam a wannan zamanin, hatta Gwaggo wacce yanzu ba kullum take zuwa gidan ba, ta zo gulma, sai dai yanayin da ta ga mama ta bata tausayi, don haka ta ƙulla a ranta insha Allah za su koma dangantakarsu kamar da. Safir da Sam'an suna aiki wani babban mota wadda aka kawo gyara sati guda kenan ogan su yayi ya kasa, don haka Safir ya ce ya bashi ya gwada. Cikin ikon Allah Safir ya soma aiki cikin nasara, don dama mama ta faɗa mishi akan duk wani aiki da zai yi ya fara da bismillah. Insha Allah aikin zai zo mishi a sauƙaƙe, don kuwa Allah ya taimake shi. Safir da Sam'an sun yi ƙoƙari wajen gyara motar, alhamdulillah ta gyara har mai motar ya zo ɗauka ya biya su kuɗi mai kyau. Ko sisi ba su ɗauka ba, suka kai ma ogan nasu. Oga Bash ya raba kuɗin kashi uku, kowa ya ɗauki nashi 1000. A ranar sai da suka tsaya a bakin hanya wajen wani mai sayar da nama a bakin titi suka saya yaɗi da kayan miya suka kawo gida. Mama tana ganin su ta yi murna ta ce yau na ga yaran namu tubarkalla an dawo ana murna. Sam'an ya ce, Mama ke dai bari, yau mun yi nasarar kammala gyaran wannan babbar motar dab ɗin. Mama ta ce, kar dai wannan wanda kuka ce yana baku wahala oganku ya kasa. Safir ya ce, eh wannan motar fa mama, alhamdulillah. Allah dai ya ƙara taimako. Suka amsa da amin. Sam'an ya ce, Mama ga wannan. Mama ta ce, me muka samu kuma? Sam'an ya ce, nama ne na miya. Mama ta ce, ku dai ba kwa gajiya. Safir ya ce, Mama ai mu ɗin maza ne, gara mu saba tun yanzu. Mama ta ce, to Allah ya yi muku albarka. Suka amsa da amin. Sam'an ya so shirin ɗaura girki bai ga Zinat ba, don haka ya tambayi mama. Mama ta ce na aike ta, bata gama rufe baki ba Zinat ta shigo gidan tana kuka. Sam'an ya ajiye tukunyar da ke hannun shi ya isa gare ta yana tambayar ta me ya same ta. Zinat ta ce wasu yara ne suke tsokanar ta, wai ni mai ƙonannen fuska kamar mayya. Maganar ta ɓata ma Sam'an rai, don haka ya ce kwantar da hankalinki, in suka ƙara tsokanar ki kar ki kula su, su ne mahaukata. Zinat ta ce to. Ta miƙa wa mama ledar aiken daddawa da citta. Safir ya karɓa ya ce, Mama dakawa za a yi? Mama ta ce, eh dama miyar kuka zan yi. Safir ya ce, to sai Sam'an sai ka yi tuwo ni sai in yi miya. Sam'an ya ce, eh mu yi murhu biyu sai mu gama da sauri ko? Zinat ta ce, yaya zan taya ku, ni ku bani dakan sai in yi. Sam'an ya ce, to zo ki taya ni, ki min tankaɗe Samzi. Misalin ƙarfe 2 na dare suka ji ana ƙoƙarin buɗe musu ƙofa. Mama ta ɗan tsorata, su Safir ma sun tsorata sosai, amma sai suka yi ƙarfin halin leƙawa suga ko su waye suka shigo musu gida a wannan tsalelen daren. Wasu mutane suka gani sun kai su biyar sun rufe fuska da baƙaƙen mask. Cikin tsoro suka ce mu yi addu'a Allah dai ya sa kar su yi mana komai. Gani suka yi mutanen sun nufi ɗakin mama. Safir bai san lokacin da ya buɗe ƙofar su ba ya nufi ɗakin mama. Sam'an na biye bayan shi. Hassan da Hussein ba su san ma me ake ciki ba, baccin su kawai suke shararawa. Suna shiga ɗakin Safir da Sam'an su ma suna danna kai. Ɓarayin suka juyo a razana a tunaninsu ko wasu ɓarayin ne ganin su Safir. Babban cikinsu ya ce, ku ne samarin gidan nan ko? Ina kuɗin da aka baku? Mama wacce a cikin zuciyarta ta ce babu abin da take yi sai addu'a ta ce, don Allah kar ku taɓa lafiyarmu, za mu ba ku. Suka sheƙe da dariya suka ce, Dama ai idan kun ba mu komai salin alin ba abin da za mu yi muku. Mama ta ɗaga 'yar katifarta ta ɗauko kuɗi ta bata hasta waɗanda suka ɗan tara na ƙosai da na gurin aikinsu. Don ta tabbata matuƙar suka bincika suka ga saura, dole sai sun cutar da su, don haka ta ba su komai. Zinat da ta maƙure a gefe sai faman haki take yi, babban su ya dalla mata hasken tocila ta sa ihu. Safir ya yi saurin kama ta, bai ankara ba ya ji sun buga mishi bindigarsa a ƙafa, ai tuni ya sa wani ƙara tare da faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama abin ya taɓa mata zuciya, tabbas bata so suka taɓa kowa ba, amma sai da suka taɓa Safir. Da za su tafi suka kwashe abincin da ke gidan suka yi gaba da shi. Sam'an hankalin shi ya tashi sosai, don haka yake Allah Allah gari ya waye ya kira Abba ya faɗa mishi. Suna fita ya nufi Safir ya gan shi ƙafa a karye. Sam'an sai da ya yi hawaye, mama kuma kuka ma take yi, duk wani addu'a da ya zo bakinta take karantowa tana tofa mashi a gurin. Sam'an ya yi ƙoƙari ya ɗaura gurin kafin zuwa gobe a nema asalin mai gyara. Washe gari da sassafe mama ta je gurin Malam Mamman mai ɗaurin karaya ta sanar da shi abin da ya faru. Malam Mamman ya tausaya musu, don haka ya ɗauki kayan gyara suka nufi gidan mama. Ko da ya ga karaya ne ya san akan gaɓa ne. Aikin ba zai yi wahala ba, don haka ya daure musu kyauta ba tare da ya karɓi ko naira ba. Sam'an ganin ba su da komai sai sauran tuwon jiya ya ce ma mama zai kira Abba ya sanar mishi halin da ake ciki. Mama ta ce a'a, kar ya kira shi, domin kuwa tana ganin wayanda suka yi musu wannan aika-aika sun san da zuwan shi. Zinat kam kuka take yi ta dafa ƙafan yayan nata. Hassan da Hussein kam ko a jikinsu, dama Safir yana ɗan takura musu, yanzu za su ɗan sake kafin ya samu lafiya. Amma a zahiri sun nuna abin ya dame su. Satin Safir ɗaya a kwance, sai dai da sauƙi dan ƙafa ta fara kyau. Sam'an shi ke kulawa da shi, duk wasu ayyukan gidan Sam'an da 'yan biyu ke yi. Mama ba ƙaramin daɗi take ji ba da Allah ya kawo mata Sam'an cikin rayuwarta, don ba ta bambanta yaron da 'ya'yan cikinta, za ma ta iya cewa tana son shi fiye da yaran nata, don yana kyautata mata ba kaɗan ba. Tana cikin wannan tunanin Sam'an ya same ta ya ce, "Mama, jarabawar mu fa ta fito, zan je na duba mana." Mama ta ce, "To Allah ya taimaka, Allah ya sa an dace." Sam'an ya ce, "Amin." Sam'an yana isa makaranta ya sami inda aka yi placing ɗin results na student, sai faman dubawa suke yi, wasu na murna wasu na jin haushi. A hankali ya cusa kanshi ya shige cikin ɗaliban har ya isa inda aka manna result ya soma dubawa. Cikin sa'a ya duba ya ga sunan Ahmad Safir shine a farko. Ai kuwa murna da farin ciki kamar ya tashi sama ya ci gaba da duba nashi ta can ƙasa a gurin alphabet U. Ya ga sunan shi Usman Sam'an. Ai da murnar shi ya bar gurin, alhamdulillah sun ci jarabawar su. Da murna ya shiga gida yana murna yana kiran mama, "Alhamdulillah, dukanmu mun yi succeeding." Mama ta ce, "Allah ya sa ma ilimi albarka." Sam'an ya ce, "Amin." Safir ya ce, "Gaskiya na ji daɗi, Allah ya sa mu exam ɗin a sa'a." Sam'an ya ce, "Amin bro." To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.